Malama Samira, a zangonmu na Me Ake Yayi yau muna so mu magana ne akan jakankuna da suke da girma, irin manyan-manyan jakankunan da mata suke sakawa. To gashi kuma mun shigo shagon ki mun ga jakankuna iri-iri, kala-kala da kuma yanayi daban-daban. Kamar misalin wannan da yake hannuna yanzu, waƴansu irin mata ne suke yawan amfani da wannan? Na ga kuma yayi bambanci da wannan. Shin me bambancin su?
Eh, wannan dai na gayu ne, na 'yan mata ne. Mata sun fi amfani da wannan.
Okay.
Wancan kuma yawanci matan aure da masu yara haka masu shayarwa. Wannan kuma kin ga ai yanda ka riƙe shi ma ai na 'yan gayu ne, na 'yan jami'a.
Ah. Sabida gajeren hannu ne?
Yawwa, sannan kuma irin zaki iya zuwa da shi biki. Kin gane? Kuma in kika ajiye shi zaki ga wannan in kika ajiye shi a ƙasa ya fi zama sosai akan wannan.
Mm. Okay.
Kin gane?
Mm.
Mm.
To kuma irin waɗannan jakunkunan, shin akwai su iri-iri ne, kala-kala kamar?
Eh, haka kin ga akwai kamar wannan kin ga yana da hannu biyu.
Mm.
Akwai ɗaya hannun yana ciki. Amma mutane yawanci 'yan mata sun fi so su riƙe shi haka.
Su riƙe shi haka.
Ni kuma bana son irin wannan hannun. Na fi son wanda yake da kaman hannun kaman wannan jakan haka.
Okay.
Kin ga wannan? Kin ga ai hannun yana da girma. Bayan ma ka iya riƙe shi, yawwa, bayan ka riƙe shi ma haka irin ka yi haka da shi, za ka ma iya ratayawa hannun haka.
Eh, kuma yana da tsayi. Ratayawa tunda yana da ɗan tsayi haka.
Yawwa. To kin ga bambancin wannan da wannan kenan. Kin ga kuma wannan ba za ka iya rataya a hannu ba, sai dai kawai ka riƙe shi haka.
To shi ma waƴannan ƴan mata suna son sakawa ko kuma kawai matan aure?
Eh, shi ma suna son, suna sawa sosai. Sannan kuma za ki ga wasu matan kuma basa son mai dogon hannu. Sun fi son kamar a ce kin ga wannan yana da girma. Wannan kuma shi ma 'yan mata suna amfani da shi kuma matan aure ma suna riƙe shi. Shi ma kin ga hannun ɗan ƙarami ne haka.
Mm.
So ya danganta daidai da wanda kake so. Amma yawanci an fi son mai ƙaramin hannu. Amma ni gaskiya na fi son mai dogon hannu.
Okay. Matsayin ki na matashiya, me yasa kike ganin mata suke son amfani da manya-manyan jakankuna?
Eh, kin san mu mata yanzu kamar yanzu akwai waya, manyan waya haka kamar kayan kwalliya, kamar irin maybe kin san wasu kuma suna sa su ƙara kaya a ciki.
Mm. Mm. Eh, za a saka a ciki. Mm.
Kin san yanzu in na ɗauki wannan jakan, in na sa kaya a ciki ba za ki sani ba.
Eh.
Kuma zai iya kasancewa zan riƙe shi kuma ba zan ma maybe zan ma bar Kano in tafi Zaria, amma kuma da kayan da zan sa washe gari a ciki. Amma ke ba za ki sani ba.
Kuma misali ma ɗalibai ma za su iya saka kamar littattafai a ciki, a saka waya, a sa kayan kwalliya, duk ba za ma a san an saka ba.
Yawwa, ɗalibai za su iya sa handout. Yawwa, to kin gani shike. To duka dai. A to shi yasa suke ɗauka.
To ga wani can ina hango shi kuma na ga hannun shi daban ne da sauran.
Eh, wannan kuma yawanci shi mata ma suke yanzu wayannan 'yan mata su suke son irin wannan hannun.
Eh.
Kin ga shi kamar chain haka hannun yake.
Okay, haka ne, gashi nan kuwa kamar chain ne.
Eh, yanzu kuma wannan shi ake yayi yanzu.
Mhm.
Jaka mai hannun chain haka. Za ki ga shi, shi suke yayi yanzu 'yan mata.
Kai, shi ma yana da kyau. Mira, ko shi zan ɗauka ne?
A'a, shi za ki ɗauka? Ai gwara ki ɗau wannan. Wannan shine daidai. Ni dai kamar ni na fi so ki ɗauki wannan akan dai ki ɗauki wannan gaskiya.
To shi kenan, ba komai.
Mm.
Yanzu a misali a irin waɗannan jakakkunan ana da su iri-iri, kala-kala.
Mm.
Wanne kike ganin aka fi siya?
Eh, ana siyan duka. Yawanci dai masu dogayen hannu yana favoring kamar matan aure. Kin gane? Saboda kana da yaro in ka ga goyo gashi kuma ka riƙe jaka haka, kin ga ai ba zai yiwu ba.
Mm.
To amma in dai da goyo a hannunka ka rataya handbag ɗin, za ki ga ya fi maka sauƙi shi.
Wannan kasuwan shi ya fi tafiya kenan.
Ya fi tafiya shi kuma kin san kuma 'yan mata kuma akwai gayu. Mata aure kuwa in ta riƙe jaka ɗaya zai iya kasancewa sati 2 ma tana amfani da shi.
Tana amfani da shi, eh.
Amma mata kuma kamar matan jami'a haka za ki ga kullum suna canja jaka. So su kuma matan jami'a sun fi son wannan mai ƙaramin hannun haka.
So a taƙaice kenan ana yayin wannan mai Ah, gashi kuma jikin shi ma is different.
Kamar wannan. Yawwa. Kin ga wannan ba shi da girma sosai amma kin ga shi ma ƙaramin hannu gare shi.
Ba yayi bambanci da sauran shi, yana da wani irin jiki mai sheƙi haka ko?
Yawwa. Yawwa. Mm. Kin ga wannan ma kalle shi. Kin ga wannan ma ai yana da girma amma haka 'yan mata suke ɗaukan shi. Kuma in kika ɗauki babban jaka, wallahi ko kina tafiya a kan titi an fi ganin ki da mutunci da aji.
Mm. Ki da aji. Ah.
Amma in kika ɗauki irin ƙananan nan, haba ina wannan ai na biki ne.
Eh. Amma kuma kin san wani abu ba, Samira?
Eh.
Ni wannan ya fi min kyau.
Eh, wannan ya fi kyau a adance amma in yanzu ke kika riƙe wannan, yanzu kin gani zan iya sa nawa haka. Ke kuma ba za ki iya riƙe naki haka ba.
Eh. Eh, sai dai in riƙe shi a hannu, amma wannan ya fi min kyau.
Yawwa, sai dai ki riƙe shi haka. Kin ga difference ɗin kenan.
Eh.
Sunana Joy Ɗan Bature, kuma ni ɗaliba ce.
Okay. To shin wani irin jakankuna kika fi son riƙewa?
To, manyan jaku kamar haka ɗin, manyan jaka.
Ha? Okay, to me yasa kenan?
Don gaskiya manyan jaka yana taimako wurin saka kaya da yawa. Kayan ƙananan jaka ba zai barka ka sa kaya da dama in zaka fita ba. Most especially kamar mata masu yara, in za su je wani gun sai su sa kaya da ɗan yawa don ya taimaka musu na kwana 2. Shi yasa nake son amfani da manyan jaka.
To ke kuma a matsayinki na ɗaliba kuma, me amfanin waɗannan manyan jakunkunan a gurin ki?
Eh, gaskiya yana taimakawa ta wurin saka takardu da wata rana zan tafi makaranta zan yauwa baban karatu tabbas kin gane.
Da ababen karatu haka ko? To na gode, Malama Joyce.
You're welcome.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan sashen namu na me ake yayi, a inda muka ga me ake yayi a wannan makon a tsakanin matasa, musamman ma mata, wato manya-manyan jakankuna. Mun tattauna da
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Muhammad Lawal Shehu Yakasai. Kuma an haife ni a unguwar Yakasai a shekara ta 1981. Na tashi a unguwar Yakasan, kuma bisa al'ada shekara 3, 4 kamar da tamu ta al'adan Bahaushe kuma Musulmai, na soma karatun allo wajen malamin mahaifinmu, wato Malam Buhari. Bayansa zan kiyaye na ƙara shiga wata makaranta a nan bayanmu wadda take koyar da Alƙur'ani ta wani malami, ba zan iya kawo sunansa ba, amma mune masa laƙabi da Malam Ɗan Fulani. Daga nan kuma a shekara ta 1987 aka sa ni a makarantar firamare wadda take Shahuci. A nan na yi tun daga aji na ɗaya har zuwa aji na shida a makarantar Shahuci. Daga nan wato ana haɗa dama da hauni ne ga makarantar Arabiya kamar da kowa bisa al'ada haka ake yi, da kuma makarantar ta zamani. Haka zan iya kiyayewa, wato na shiga makarantar wani shi ma malamin mahaifinmu ne, wato mahaifinmu yake koyarwa sai na zo na zauna. So wata rana sai aka yi wani abu na tambaya. So bayan an ba da amsa, ni ma sai na yi wata tambaya wadda zan iya kiyayewa. Malam Abubakar yana nan a raye, sai ya ce, "Kai, wannan yaro yana da basira." Yara irina ba sa zuwa makarantar saboda littafi ake sawa. So amma yabona da ya yi da basira ta hadisan bin ni'matullahi da nake da ita, ya ce in ɗauko littafi in zo da shi. So a wannan shekara zai kai lokacin ban wuce shekara 9 zuwa 10 a duniya ba. Wanda kuma duk wannan daga sa'annin mahaifina sai abokansa sai yayyena wanda masu shekaru ne ba da sa'a na. Cikin taimakon Allah da ikonsa, wato ban ma shiga, ban gama makarantar secondary school ba, sai da ta kai a wannan makarantar ina daga cikin wanda idan malam baya nan ina massala shi, ina biya wa yayyena wanda sun kai matsayin mahaifana littattafan tun ina ni ne na ƙarshe har sai da ta kai ta kawo a cikin taimakon Allah da kuma liɗifinsa ya zama ina ma biya musu. Wanda a nan na sami wani take da har yanzu akan kira ni da shi a ce min ya sayyadi. So 1987 na ci jarabawa ta junior secondary school, wato Waruri. Na tafi Waruri na yi shekara 3. A nan ne lokacin a ƙofar Nasarawa tana ɗaya daga cikin makarantun da a Kano na sakandare da ake alfahari da su wajen karatu da kuma wajen kyan tsari, kamar dai makaranta wadda take private ba ta gwamnati ba. 1991 na kammala ita.
Wannan makaranta ta Ƙofar Nasarawa. So wato an sami ni karatuna ya sha bamban da wato da yawa, saboda akwai wasu dalilai da suka riƙa gindayowa wanda na riƙa samun ƙarin in shekara ɗaya sannan in ci gaba, ko in shekara 2 sannan in ci gaba. Dalili da ya jawo haka, wato lokacin da nake secondary school, to duka 'yan uwana manya ne kuma da yawansu ba a nan suke karatu ba. Sai zamana ni kaɗai na rage a gaban mahaifina wanda yake ganina a koda yaushe. So wannan ya sa mahaifinmu ɗan kasuwa ne kuma ya ja ni a jiki ƙwarai domin taimaka masa, ganin cewa su sauran 'yan uwana wani yana university a nan, wani baya kusa da sauransu ne. So wannan damar da na samu na kusantan shiga cikin kasuwancin mahaifina ya bani wato taimako matuƙa da gaske wajen fahimtar rayuwa da fahimtar zamantakewa da mutane da kuma fahimtar inda ita kanta duniya ta sa gaba.